أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne muka samu daman cika alkawarin da muka yi zuwa ga al'umma cewa insha Allahu za mu fara kawo musu darussa akan azumi, wadda mun so shekaran jiya hakan ya faru, amma ma'al asafi shadid abin da ya fi ƙarfinmu ya hana mu. Mun so da a ce ko da jiya mun soma, nan ma dai bai yiwu ba. Amma cikin yardan Allah yau mun samu dama, duk da yau ɗin ma mun so ne ya zamo an yi live ne, amma bai yiwu ba. So kamar yadda muka ce, muna so ne mu yi bayani akan wasu darussa wadda suka shafi azumi. Da farko, in an ce darussa, jam'i ne na darasi. Darasi kuma kalma ce ta Larabci. Abin da ake nufi shine abin da ake iya koya a kai ga samu, shi ake kira da darasi. Kenan abubuwan da za mu iya koya dangane da watan Ramadana shine maudu'inmu. Abu na farko da ya zamo dole mu koya a tattare da azumin watan Ramadan shine taƙwa. Domin mahimmancin taƙwa, za ka ga Allah a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Abin sani, Allah yana karɓan aikin masu taƙawa ne kawai. To kaga tunda haka ne, za mu iya cewa taƙawa sharaɗi ne na asasi akan karɓan ayyuka. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Baƙara, aya ta 183, Allah yana cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, haƙiƙa an rubuta muku azumi. An rubuta muku azumi. An rubuta, amma da ma'anar furida alaikumus siyamu, an farlanta muku azumi, an wajabta muku azumi, an tilasta muku azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka rubuta, aka tilasta, aka wajabta ga waɗanda suka gabace ku. To idan mun yi azumin nan, me Allah yake so mu kai gare shi? Allah ya ce, la'allakum tattaqun. Wala Allah, ƙila za ku samu taƙawa. Wasu sun ce tabbas za ku samu taƙawa, amma su ma suka ce bi sharɗiha wa shuruɗiha. Su kuma wa'yancin suka ce a'a, wasu suka ce a'a, ƙila za ku samu taƙawa, da ma'anar cewa wadda bai yi akan sharaɗin tan ba, ba zai samu taƙawa ba. Menene sharaɗin azumi da ya zamo dole mu cika don mu samu wannan taƙawa? Ya zo a cikin Kafi na Allama Kulaini a ainihin juzi'i na 4, shafi na 87. An karɓo daga Al'imam Ja'faru Sadiq yana cewa, Iza sumta, idan har kai azumi, falyasum sam'uk, to jin kama ya azumi, wa basaruk, ganin kama ya yi azumi. Kenan ba azumi ana yi ne na harshe kawai ba. So da dama azumin harshe ne ake yawan yi ko? To ga al'imamu Ja'faru Sadiq yana cewa idan ka yi azumi, jinka ya yi azumi, ganinka ya yi azumi. Min haram wal qabih, kar jinka ko ganinka su aikata haram ko mummunan aiki. Wada ilmira, idan ka yi azumi kada ka yi jayayya, kada ka yi musu. Wa azal khadim, kar ka cutar da mai maka hidima. Wannan an ba da ne kawai a babin cewa hatta mai maka hidima da kake ganin kana sama da shi, to kada ka cutar da shi, balle kuma wadda ainihin kuke daidai ko ma ya fi ka. Waliyakun alaika wa qarus sawm, ya zamo kana ganin mutunci da kima da darajta azumin. Domin wasu abubuwa da mutum yake yi na abubuwan da suka kauce yana nuni ne akan baka ganin kimarwa azumin da kake yi. Amma idan kana ganin mutunci da girman azumi da kake yi, to ba za ka je ka aikata abubuwa masu muni ba. Kamar yadda ne yanzu idan akwai wani babban mutum da kake gabansa, zai wuya kaga kana wani wargi. Me yasa? Saboda kana girmama shi. Amma wadda baka girmama shi a gabansa zaka iya komi. To haka ne ya zamo idan kana girmama ko kana mutunta azumi, to kada ka aikata wannan abun. Sai yake cewa wala taj'al yawma saumika ka yaumi fitrik. Yace kada ka sanya ranar da kake azumi ya zamo wannan rana yayi daidai da ranar da baka azumi. Akwai abubuwan da hatta in baka azumin ma ba a so ka yi su, to balle kana azumi. Dole ranakun azuminka su zamo ba ɗaya suke da ranakun da baka azumi ba. Idan kai haka baka girmama azumi ba, baka mutunta azumi ba. Azumi wata ne na samun bonus a wurin Allah. Azumi ba zai yiwu kai aiki ɗaya a baka lada ɗaya ba. Bonus ake baka, ninnin kama ake yi. Shi yasa ya zo a hadisin me, a hadisin manzan Allah cewa me, afdalus sa'at ne inda Allah. Awannin da suke watan Ramadana mafi falalan lokuta ne. Duk lokutan da kake jin za ka samu wani lada da wata falala da wata daraja a bayan watan Ramadan ne. Saboda haka yana da kyau ga wadda yake so ya samu lada, ya samu kusanci zuwa ga Allah, ya samu matsayi a wurin Allah, to yana da kyau ya darajta wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki na watan Ramadan. Domin me? Domin idan mutum ya yi sake, idan Allah ya ƙaddari zai kai, to fa shikenan sai kuma wata shekara. In ba zai kai ba kuma shikenan, kaga ya yi hasarar wannan lokaci. Allah Ubangiji, ka amshi ibadunmu, ka sa muna daga cikin ‘yantattu, ka biya mana bukatunmu, ka tsare mu da tsarewarka, ka ba mu lafiya Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.